أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin farin lukudi. Sirrin farin lukudi. Lukudin kala biyu ne. Saboda kar mutum ya ji lukudi ya dinga tunani lukudi shine kuɗin da aka ce idan mutum ya yi shi ba zai iya cin shi ba, ba irin wannan ba ne. Bakin lukudi shine idan ka yi bakin lukudi, kuɗin ba zai amfane ka ba, ba zai amfani waninka ba, sai ka yi ta tara su. Amma farin lukudi shine wannan wanda za mu bayar. Kuɗi ne, arziki ne, idan ka same su, kai za ka mora, ‘ya'yanka su mora, har yanwa su mora, har abokai arziki su ma su ci a cikin wannan kuɗin. Kuɗi ne da za ka dinga alkhairi da shi, ba wanda mutum zai dinga tara su ba ne, inda mutum ba zai iya cinsa ba, ba irinsa ba ne. Farin lukudi, lukudi ne mai kyau, inda za ka dinga samun arziki mara yankewa. Kuma arzikin da za ka amfana, inda wani ɗan uwanka ma zai amfana. Mutane da al'umma annabi za su amfana da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya yi mana magana ta WhatsApp, ka shiga profile ɗinmu, ka ɗau number wayar mu, ka yi mana magana ta WhatsApp. Abin da muke bincika game da taurari, wato wane irin aiki ko sana'a ne ya fi dace da mutum, da dukkanin wani abubuwan da burjin mutum ya kumsa ta hanyar rashin lafiya da sauransu, da magana aure, abubuwan da mutum zai kula da shi, kuma da musharaka na aure. Idan kana so ko kina so, za ki iya shiga profile ɗinmu, ka ɗau number wayar mu, ka yi mana magana dan ƙarin bayani game da yadda tsarin yake. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah shi kaɗai ne masanin komai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma ina waɗanda suke son shigan makarantar falaki, wato makarantar ilimin falakiya. Insha Allah muna da hajjujuwa guda uku. Akwai haji na hisabin falaki, sannan akwai hajjujuwa guda biyu na ilimin falaki. Idan kana da buƙata, za ka iya yi mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu, ko ka kira number wayar mu a kin tsaye don sanin yadda tsarin makarantar yake. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, muna bayani, muna koyarwa duk abin da ilimin falaki ya kumsa daga farkonsa har zuwa ƙarshensa da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai kana da buƙata, ka shiga profile ɗinmu, sai ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu a kan tsaye. Na'am. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo muku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share ne dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana yin rubutu na Suratul Qari'atu, wato Suratul Qari'a, Al-Qari'atu mal Qari'a, wa ma adraka mal Qari'a, zuwa ƙarshen suran ana rubuta kafa 1000. Ana rubuta kafa 1000. In baka iya rubutu ba, za ka iya samun almajiri wanda ya iya rubutu sosai sai ya rubuta maka. Ana yin wannan rubutun, ana wanke shi a hankali, ana yin, ana wanke shi har sai ya cika wannan adadin kafa 1000. Idan ka gama, sai ka samu zakara wanda ya yi shekara 2 zuwa 3, wanda ya riƙa. Ina fatan gane. Zakara wanda ya yi shekara 2 zuwa 3, ba yin shi da wanda bai kai shekara 2 ba. Akalla ya ɗara shekara 2 zuwa 3 ko fin haka. Idan aka samu wannan zakaran, sai a yanke wannan, za a yanka wannan zakaran, sai a fige, a cire dukkan wani hanjin da yake cikinsa. Sannan a gyara wannan zakaran sosai, sannan sai a yanka shi gida 16. Za ka yanka wannan zakaran gida 16. A cikin wannan kirgen za ka ƙirga kai da kafa.
Kafa yana ciki, kafafu guda biyu yana ciki, kai ma yana ciki. Idan ka gama, sannan sai ka samu wato barkonon da ake ce masa tsirugu. Barkonon da ake ce masa tsirugu, za a gan shi yan ƙananu haka, yana da zafi sosai. Za ka ƙirga guda 16 wanda bai ɓule ba, wanda wato ƙwallon da yake cikin da bai zube ba, guda 16 cip cip. Now, sai ka samu dutsen nika, sai ka niƙe wannan barkonon a kan dutsen nika, ka niƙe shi sosai ya zama gari. Now, sannan sai ka samu tukunyan kasa. Wannan naman da ka yanka shi gida 16, sai ka juye shi a cikin tukunyan kasa, sai ka ɗau wannan rubutu na alƙari'atun da ka yi, sai ka juye a saman wannan naman. Idan ka juye a saman wannan naman, sannan sai ka ɗauko wannan yaji na tsurugu na, sai ka juye shi a ciki, sai ka sha gishiri, ka sa manja, shi kenan. Sai ka dafa shi, ka dafa shi ya dafu sosai. Bayan in ya dafu, wannan ana so ruwan ya ragu sosai, wannan ruwan rubutun ana so ya ragu sosai. Idan ya dafu sosai, sai ka sauke wannan naman a kan wani abu. Kar ka sauke shi a ƙasa, ka sauke shi a kan wani abu. Sannan in da ya huce, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sannan sai ka yi addu'a, ka sa wannan naman a gabanka, sai ka yi addu'a, sai ka roƙa arziki a wajen Allah. Ka roƙa arziki a wajen Allah. Idan ka roƙa, sai ka bismillahir rahmanir rahim, sai ka fara cin wannan naman. Amma kana ɗauka ɗaya bayan ɗaya kana ci, amma ban da fasa kasusuwa. Duk waɗannan kasusuwa ba za ka fasa ba. Ba a fasa kasusuwa. Za ka dinga tara wannan kasusuwa a gefe. Ba lallai ba ne ka ci shi lokaci ɗaya ba. In dai ka san ba za ka iya cinye lokaci ɗaya ba, domin akwai waɗanda ba za su iya cinye lokaci ɗaya ba. In dai ka gaji, sai ka ɗan dakata, sai ka ɗauko ruwan 7 Up. Akwai lemun da ake ce masa 7 Up, sai ka sha, sai ka aji. Ba a shan ruwa sai ruwan 7 Up. Sai ka aji, amma ba za ka kara cin komai ba sai ka gama cin wannan abu, sai ka gama cin wannan naman. In ka gaji, ka aje, za ka iya tafi yawonka. In ka gama shan 7 Up ɗin, in dai abin da ka je, wannan wanda ka fara ci, idan ya je kasa, sai ka kara dawo, sai ka cinye ragowa. In ka gama ci, sai ka kara shan 7 Up. Shikenan. Wannan kasusuwan sai ka tattara su da wato da gashin da hanjin, sai ka je ka haka rami, sai ka binne su. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan shine farin lukudi ne mai kyau. Inda Allah ya baka iko yi, zaka sha mamaki. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abu da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. Albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.